Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni ne naku Umar S. Kalifson da kuka da Kalifson Prime Ministry a sunana na TikTok kenan, kazalika Ilimin Tafin Hannu TV channel a YouTube kenan. An ɗan ɗauki lokaci ba ku ga videos ba, hakan ya biyo baya ne sakamakon ɗan shirye-shirye da kuma hutu da kuma wasu al'amuran da suka ɗan shiga gaba. Da fata an yi sallah lafiya, Allah maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana har na baɗin baɗaɗi. Kowa sani cewa a wannan channel ɗin muna kawo ilimuka na karatu wanda suke da alaƙa da karatun tafin hannu, karatun fuska ta wurin Allah da zalika karatun burji. Mun ɗauki littafi mai suna Your Chinese Palm Reading, inda muka karatu akan tafin hannu, ta yadda har muka fara muka yi karatu akan layuka kamar lifeline, heartline, brainline, faith line, sunline, marriage line, children line, health line, faith line. Haka zalika muka yi karatu kuma akan ma'aninnika, inda muka yi magana akan ma'anar square, x, triangle, triangle, circle da ash da kuma sauransu. So dama karatun tafin hannu a shi na ɗan fi ɗan ƙwarewa, ko in ce na ɗan fi sani ko nake da ilimi sosai a kai. To bacin haka na ce to ya kamata a ce a wannan lokacin mu ɗan shigo da wani ilimin daban bayan karatun tafin hannu wanda shi ma zai amfani al'umma. Kamar yadda muka yi bayani cewa in ka biyo mu YouTube, in ka biyo mu a chat, za ka samu muna magana akan burji, muna magana akan tawadan Allah, muna kuma magana akan karatun fuska da kuma tafin hannun. Ya kamata a channel ɗin ma a ga haka. Videos ɗin da na yi a baya an samu ɗan matsalaka akan account ɗin da na saka na TikTok, wanda har ya kai da an goge account ɗin. Amma na ƙara buɗe wani sabo wanda shi karan kanshi sabon da na buɗe a yanzu haka yana under account warning. Amma insha Allahu za a ci gaba da uploading. In shi ma sun goge shi, to ban dai tunanin ko zan ƙara buɗe wani ba, saboda abin kusan yayi yawa. TikTok sun kulle min account ya kai kusan guda biyar. Kuma sai na samu followers da yawa suke yi min haka. To yau bidiyon namu za mu ɗan yi kamar a ce matashiya ne akan karatun burji. Menene burji? Ya kuma burji yake? Kuma shin da gaske kowane ɗan adam yana da burji a tattare da shi? Abin da za mu yi duba a kai kenan. Na farko, burji yana tattare da ɗabi'a ne, shi kuma ɗabi'a yana tattare da ɗan adam. Kowa ya san cewa kuma kowa imani ɗan adam yana da kuruwa, wanda kuruwarsa in yana bacci takan iya fita yawo har ta je ta yi wasu uzurrukan. A jikin kuruwarka akwai taurari guda tara da Allah ya halitta, wanda za mu yi magana a kansu, wanda ya alaƙa akwai tauraron ‘yan uwa, arziki, aure, zamantakewa, kasuwanci, ɗaukaka da sauransu. So akan wannan fagen tauraron aka iya samun matsala, sai a ce sai ka ga cewa ko in na kasuwancin ka ya samu matsala, kasuwancin ka ba sa gudana yadda ya kamata. Idan na zamantakewan aure ne, sai a ga auren yana ta samun matsala. In tauraron ka na fagen jama'a ne, sai ka ga cewa kwata-kwata baka da jama'a ko baka samun jama'a. Haka zalika idan tauraron jama'an ka bai da yawa ko kuma tauraron jama'an ka ba mai kyau ba ne ko bai haske, to akwai hanyar da ake bi sai ka ga cewa mutum yana samun jama'a. Da dai wasu abubuwa makamantan haka wanda waɗanda suke fagen kamar a ce harkar media ko kuma harkar da yake da alaƙa da fim ko fagen da ake neman ɗaukaka, mukan san da irin wannan, ko in ce sun san da irin wannan. To ɗabi'a burji yana nan guda huɗu ne. Muna da wuta, ƙasa, ruwa da kuma iska. Shi ne da Turanci muna cewa air, land, fire and air shi ne ƙasa, iska, sai land ita ce ƙasa, sai fire ita ce wuta, sai water ko ocean ko sea shi ne ruwa. Kamar yadda a Larabce suke kiransu da turabi, ma'i, nari da hawa'i. Wannan karatu karatu ne a buɗe wanda akan kalle shi a matsayin karatu na lamri, amma ba haka ba ne. Shi wannan karatun generally karatun hisabi ne zai baka wannan. To a wannan ɗabi'u da ake da su guda huɗu, sai kowane ɗabi'a ya kasu kashi uku na burji. Kamar misali muka ɗauki turabi, akwai burji guda uku a cikin ɗabi'a na turabi. Idan turabi ne, akwai turabin biyu, akwai turabin shida, akwai turabin 10. Kamar turabin biyu akan kira shi da Taurus da namu na Turanci. Turabin shida ana kiran shi da Virgo, turabin 10 ana kiran shi da Sagittarius. Sorry, Capricorn. So haka zalika idan muka ɗauki kuma fagen nari, akwai narin ɗaya, akwai narin biyar, akwai narin tara. Narin ɗaya ana kiran shi da Aries, narin biyar ana kiran shi da Leo, Narin tara ana kiran shi da Sagittarius. Haka zalika kuma akwai hawa'i. Hawa'i, muna da hawa'in uku, wanda da Turanci ana kiranta da hawa'in uku, tana ta ɗaukan min, amma idan muka zo karatun dalla-dalla duk za mu ji. Hawa'in bakwai ana kiran shi da Libra, sai kuma hawa'in 11. Haka zalika muna kuma da ma'in huɗu, shine Cancer, muna da ma'in takwas, shine Scorpion, muna kuma da ma'in 12, ita ce Pisces. To a duk wa'innan ma'in, hawa'in da narin da turabin, a wannan ɗabi'a, iya wa'innan ɗabi'un guda huɗu, to a cikin ɗabi'un akwai wa'innan buriji. To su wa'innan burijin ya ake ganewa cewa kai kaza ne, kai ma'i ne, ko kuma kai nari ne, ko kuma kai scorpion ne, ko kuma kai hutu ne? A na Larabcin suna kiransu da irin su jauza'u, aƙarabu, sauru, himlu, dalhu, hutu da sauransu. Mu a namu na Turanci zaka samu ana Scorpion, Taurus, ana Capricorn, Libra da sauransu. Amma a na Hausa ka ji ana ma'in ɗaya, turabun bakwai, eh, sorry, ba turabun bakwai, hawa'in bakwai, narin biyar, kun gane, ana kiransa a haka. To wanda ya san ilimin ya zo mu ƙara wa juna sani, wanda yake so ya sani ya so daidai gwargwado zai fahimta, wanda kuma dama yana da sani, in ya ga na yi kuskure to ya tunatar da ni, zan gyara insha Allah. Idan muka ɗauki wa'innan burujai ɗaya bayan ɗaya, a kowane burji za ka samu ɗabi'a na ɗan adam, za ka samu abin da kan iya bashi tsoro, abin da bai iya bashi tsoro, irin sana'an da ya kamace shi, irin matan da ya dace ya aura, irin mijin da ya dace ta aura, irin sana'an da ya kamata ya yi, guraren da ya kamata ya je, garuruwan da suka fi cancanta da ya zauna, har da ma sunan Allah da ya kamata ya riƙe, har da ma suran da ya kamata ya riƙe a matsayin sura da zai riƙa tasarrafi wajen neman biyan buƙatunsa a gurin Allah, da kuma ranakun sa'ansa. Bayan ranar sa'a har da lokacika na sa'a. Duka burji na ba da wannan bayani saɓanin irin na tafin hannu. Mun san tafin hannu, kuka bibi videos ina a baya kun ji duk abin da yake ta'allaka da shi, kuma mun yi bayani daki-daki ɗaya bayan ɗaya. Ko ka san ilimi ko baka san ilimi ba, idan baka ce Allah ya saka min da alkhairi ba, ta iya yiwuwa ka yi like. In baka yi haka ba, ko ka zage ni ma, ya ka ce in ma godiya. To don haka wannan burujai guda 12 da muke da shi suna ƙarƙashin wa'innan ɗabi'a guda huɗu ne. So don haka idan muka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, farko nari ne, shine narin gida ɗaya, shine suke kiranta da Larabci suna kiran shi da kamar himlu. Haka zalika mu a Turanci muna kiran shi da Aries. So sai nari, sai turabi yake bin nari, ma'ana daga wuta sai ƙasa, ƙasa ke biye da wuta. Ita kuma wannan ƙasar muna kiranta da turabin biyu a yanda lissafin yake. To ita turabin biyu da Larabci suna kiranta da sauru, yayin da mu a Turanci muna kiran shi da Taurus. To shi narin gidan ɗaya da turabin gidan biyu ba sa shiri, wuta da ƙasa ba za su daidaitu ba, ko a ɗabi'a ko ma a wani irin fagen al'amari ne na zamantakewa. To haka zalika abin da ke biye da wannan ƙasar iska ce, hawa'i ce. Ita kuma wannan hawa'in ita ce hawa'in uku. Hawa'in uku kuma ana kiranta da na Larabci ya kwanta min, na Turancin ma ya kwanta min, amma mun zo mun bayani akan kowanne ɗaya bayan ɗayansu duka, zan fitar muku da sunayen da yanda ake kiransu. To ita hawa'in uku ita ma ba ta shiri da turabin biyu. To gaba da hawa'in uku kuma ma'i ne, shi ne da Larabci suna kiran shi da sirɗan, da Turanci muna ce mishi Cancer. To ita Cancer ba ta shiri da na gabanta, ba ta shiri da na bayanta. Ma'ana idan kun fahimci karatun a nan shi ne, ɗaya baya shiri da biyu, amma ɗaya zai shiri da uku. Biyu ba ta shiri da ɗaya, ba ta shiri da uku, amma za ta yi shiri da huɗu. Huɗu ba ta shiri da uku, ba ta shiri da biyar, amma ta yi shiri da shida. Shida ba ta shiri da biyar, ba ta shiri da bakwai, amma tana shiri da takwas. Takwas ba ta shiri da bakwai, ba ta shiri da tara, Amma kuma tana shiri da 10. Haka abin yake haurawa. Ba shi a ɗabi'an bai san na gabansa, bai san na bayansa, sai dai na gaban gabansa ko na bayan bayansa. Abin da yake faruwa kenan. So don haka ita sirɗan ma'in gidan huɗu, abin da ke biye da ma'in gidan huɗu shine narin gidan biyar, shine Leo, zaki kenan. A kuma Turanci, Larabci suna kiran shi da asadu ko usudu ne ko asadu ne, in between. To kun ga shi kuma shi wannan biyar ɗin, abin da ke gabansa shida ne, to shidan kuma tirabi ne. Tirabin shida shine muke kira da Virgo, su kuma suna kiranta da Larabci Sumbulatu. To ita kuma Sumbulatu, abin da ke gabanta ma'i ne, tunda daga shida sai bakwai, ai sorry, hawa'i ne, daga shida sai bakwai. Wannan bakwai shine V, shine Libra, sorry, Libra baya shiri da gindin uwar babanku kuma rango yan durin uwa. Shida, abin da ke gaba da shida bakwai, bakwai kuma hawa'i ce. Hawa'in kuma ita ce ake kira da Libra da Turanci, da Larabci kuma suna kiran shi da Mizanu. Haka zalika gaba da su ko gaba da bakwan nan sai takwas. Takwas kuma ita ce Aƙarabu da Larabci, da Turanci kuma ita ce Scorpion. Sai kuma muka tafi tara. Tara ita kuma nari ce, ita kuma ba ta shiri da takwas sai kuma da goma, ba ta shiri kuma da 10 sai da 11. 11 kuma abin da yasa take shiri hawa'i ne. Idan kun fahimci karatu a shi ne iska, daidaituwa da ɗabi'u da komai ya fi cancanta da wuta. Don abin da wuta take nema iska, iska abin take nema kuma wuta. Shi kuma ruwa yana buƙatan ƙasa. Kun ga haka abin yake tafiya. To in kai a ɗabi'anka na ɗan adam ƙasa ne, to wanda ya fi cancanta da ka yi rayuwa da shi ruwa ne. Ba na ce wata ƙasa ba ta jituwa da ruwa da wuta ba ko kuma iska ba. Akwai irin ƙasan da suna jituwa da iska, suka iya jituwa da wuta, amma kuma za a ɗan sha fama. Amma in so samu ne, ko a zaman aure ko a misali irin harkar kasuwanci, abin da ya kamata a yi kenan. Iska ya samu wuta, ruwa ya samu ƙasa. To ya ake bi, wasu hanyoyi ake bi ake iya gane cewa ni wane ne ko kuma ni ga inda nake? Shine idan ka zo fagen date of birth, a duka watannin da muke da su guda 12, tun daga January har zuwa Disamba, akwai wasu kwanaki a cikin wa'innan watannin da kwanaki 20 20 ne, wasu kuma sukan ɗauki 22, da in aka haife ka a tsakanin wa'innan kwanakin za ka fito a burji kaza ne. Wanda akan haka wasu suna inkarin cewa ko kuma ba su yadda ba, suna ganin cewa ai ba zai taɓa yiwuwa a haife ka a burjin Himlu kuma ka zo a Himlu ba, za ka iya zuwa a Hutu ko kuma aka zo ma a Sauro. Hakan na iya faruwa, wanda kuma ni na ga haka a zahiri. Amma kuma kowa ya danganta daga iri fahimtarsa da kuma irin yardarsa. Idan muka shigo karatun, za ku ji idan kai narin ɗaya ne, ga ɗabi'unka, ga halayenka, ga shi kuma within haihuwanka kaza daga lokaci kaza, ko kuma wanda aka haife shi daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza shine mai burjin kaza, za ka ji. Amma wanda ya fi zama garanti shine akwai wasu harafi na Larabci da ake da su tun daga kan alifin har zuwa ya'un. Kowace harafi tana da wata namba take ɗauka. To da wannan namban ake iya amfani za ka fitar da sunanka da sunan mahaifiyarka. Idan ka cire sunanka, zai baka adadin sunanka. Misali, idan sunanka Umar ne, idan ka fitar da shi zai baka, misali a ce minjaye hasaɓe zalko, shine misali a ce Muhammad. To sai ka duba ƙasan minjaye namba nawa take ɗauka. In 10 ne, ka ajiye 10. Hasaɓe namba nawa ne a ƙasanta? In tana ɗauka 20 ne, ka sa 20. Zal nawa take ɗauka? In 30 ne, kaga nan ga 10, nan ga 20, nan ga 30. Idan ka haɗa 10, 20 da 30 zai baka 60. Misali ke ka ce to kai wane 60 ne adadin sunanka. Sai ka ɗauko na mahaifiyarka, shi ma sai ka haɗa. Idan na mahaifiyarka ya zama 40, kaga ga 60 ga 40, ka haɗa ya tashi 100. To ita wannan 100n sai ka ta yin minus, so adadin wa'innan burjai guda 12, sai ka ta cire 12, 12, 12, 12, 12. To.
To numban da ya baka a ƙarshe wacce 12 ba za ta fita ba bayan wannan numban, daga kan 12 zuwa 1, to a cikin wannan burjin ka faɗa, ko ka faɗa 12, ko ka faɗa a 11, ko ka faɗa 10, ko 7, ko 8, ko 9, ko 4, ko 5, ko 1, ko 6, ya danganta a numban da ka faɗa. To duk numban da ka faɗa, sai ka duba a wannan burjin, shi wannan burji yana ƙarƙashin menene? Yana ƙarƙashin ɗabi'a na ma'i ne ko na hawa'i ko na nari ne, kuma wanne ne kai? To sai ka je ka duba a profile ɗin wannan burjin, a bayanan wannan burji, sai ka ga sak bayanan rayuwanka da ɗabi'unka da duk abubuwan da suka ƙunshe ka. Amma idan kana bibiyan mu ɗaya bayan ɗaya a karatun nan namu, zaka ji ko da baka iya cirewa ba, zaka ji ɗabi'un da ɗabi'unka ne, halayenka ne, abubuwan da suka faru da kai ne ko kuma suke tattare da kai ne. Zaka ji da cewa duk abubuwan da suka faru da kai ne ko suke kan faruwa da kai ko kuma irin yanayin da kake ciki ne. So wannan shine a taƙaice ɗan matashiyan da za mu yi akan karatun burji, wanda idan mun shigo za mu yi bayani dalla-dalla ɗaya bayan ɗaya a cikin wa'innan karatuka na burji. Kuma bayanin da za mu yi shine, na farko za mu yi tun daga kan narin gidan ɗaya ne har mu tafi ma'in gidan 12, hutu kenan. Idan kun ji daɗin karatun, za ku iya biyo mu a bidiyoyinmu na gaba, wanda wannan shine bayanin da muka yi, kuma wannan shine mu ci gaba da yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.